Eh, na yi impersonation na police as ma ina constabulary, an bar an kore ni, an ce in bari, sai kuma yanzu na ina aka same ni da ID card na inspector of police.
Eh, inspector of police kana nemi kai inspector?
Impersonation kenan yanzu, impersonation.
Kana sojan gona?
Sojan gona kai.
Eh. To gashi an same ka, kamar kyasa-kyasai nawa ne ka yi kawo zuwa yanzu?
Eh, gaskiya kisa kisan ba za su kirgu ba gaskiya. Eh, kisa kisan an yi saboda ka san da ka fito ne akan hanya haka zaka ga abu sai a ce yawa yalla bai, don wani su kuɗin nufin ko bai nufin sun san ka a matsayin yawa officer. Ya ce to da Allah da wanda zaka yi handling ma police ya fi ƙarfin ka, wanda ka san zaka iya kashewa nan a sallame ka, za ka kashe ka wuce.
Shekaran ka nawa kana yin wani aiki?
Shekara 2.
Wa yake maka ID card?
Eh, shine Musayyib.
A ina yake?
Eh, a nan Kaduna yake.
Ya aka yi kuka haɗu?
Eh, sai a nan muka haɗu shi a headquarter. A nan headquarter muka haɗu da shi.
A nan kuka haɗu da shi kuma har ya fara maka wannan abu?
Eh.
Shi ɗan sanda ne?
Shi ba ɗan sanda ba ne.
Dama yana ma mutane ko kuwa a kai
Yana da mutane dama, shi dama yana da mutane.
Wani anguwa yake?
Eh, a nan na dan ban san anguwar shi ba, amma da a nan dai muka haɗu da shi, wanda ina da number shi ma ko na kira shi kila eh, amma duk kwanaki dai an dan ba shi wahala.
Amma me dalilin da yasa kake cewa mutane kai ɗan sanda ne haka cuce su?
Ina son aikin sosai. Ai ba cuta ba ne, sulhunta nake, ai ba wanda na taɓa cuta.
Eh, amma yan kuɗaɗen
An ganka da katin shaida na 'yan sanda, ya ne zo hannunka?
Eh, yi mu haka.
Waye maka shi?
Musayyib.
Musayyib. Menene da alaƙar shi da 'yan sanda?
Eh, shi suna zama da su ne, su kamar su suke ma duk wani mutane haka ID card.
Shi ɗan sanda ne?
A'a.
Shi ba ɗan sanda ba ne.
Ɗan sanda ba ne.
To amma ka san cewa laifi ne mutum ya mallaki kayan hukuma ba tare da shi ɗaya ne daga cikin ma'aikatan hukumar ba?
Ƙwarai kuwa, sosai laifi ne sosai.
Me yasa to kai ka aikata haka?
Ina neman afuwa.
A'a, me yasa?
Kuskure ne kawai, na yi kuskure.
To kana karɓar kuɗi hannun mutane?
A ba wani karɓan kuɗi, abin cutan kowa ne.
A ka ce kuma ana sasanta.
Eh, sasantawa ke na yi. Irin kamar abu in ya fiye as police da zan sulhunta su, amma wai in je in kamo ka ko in je patrol ko waye shine ban yi.
A ai a wajen sasancin akwai wanda in aka samu za a ce a yi haƙuri, bari in ba da kaza ko
Yawwa, to shi nake gaya maka, ai ana karɓa mana.
Kamar nawa ka karɓa kenan?
Ai to dama tun da a titi ne ba a ofis aka sulhu ba, ai baya wuce dai 5,000, 3,000.
Kake da masa. To ka ce kana zuwa kotu, me ke kai ka kotu?
Kotu? Eh, ina aiki a kotu, ina dan ina zuwa dan Je in ɗauko a kotun bana, ina akwai dan sako haka, dan je in dan kai haka sai in dawo.
Wace kotu?
Kotun bana wace?
Na magistrate court na bana.
Na magistrate court. To yanzu amma a matsayinka na matashi, ka bayyana shekarun ka 30 da nawa biyar ko?
41.
Shekarun ka 41. Shekarun ka 41?
A mun
Ina tun ya tafi zuwa ya kafin ni.
To amma me ya hana ka ka samu aikin yi ka ci gaba da yin wannan abu da ka Eh?
Kan sai da wayoyi ai. Ina harkan sai da wayoyi.
Kana haka sai da wayoyi. Kenan ka shiga kana yin haka ne don ka bata sunan 'yan sanda? To don me ka shiga?
Ina son aikin.
Kana son aikin?
Sosai.
Ka taba nema?
Sosai.
Ka yi karatu?
Sosai.
Me ka karanta?
Ya secondary school na gama kawai.
To yanzu ka shiga hannun hukumar 'yan sandan na gaske. Ya kaji?
To ya zan ina da dama, na tuba kawai, mun afuwa.
To aka yi aka kama ka ne ma?
A can an kira ni yanzu.
A waya.
Eh.
To bayan katin ma ID card na 'yan sanda, an ganka da wasu katin shaida na kamar ƙungiyar nan da ke da alaƙa tsakanin al'umma da 'yan sanda, PCRC, ya kai shi ba ka mallake shi?
Eh, shi wannan nashi ne ya karɓa akan cewa ya bani kuɗi na, ya bani kuɗi na, akwai kuɗin da zai ban ya sai waya hannuna. To ya dinga min direba sai ya ce min wallahi ga ma tabbaci zai tafi, amma in suka zo za su karɓa, zai kira ni, gashi gashi.
Shi wani?
Shi Musayyib.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya bayyana mana yadda suka yi nasarar cafke shi da abubuwan da suka kama shi da shi da kuma matakin da za su ɗauka a kan shi.
A wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sama'ila Sani, wanda mutum ne wanda muka same shi da kayayyakin 'yan sanda, kama daga ID card namu, ainihin crest namu, baji wanda 'yan sanda ne kaɗai suke sanya shi. Shi wannan bajin ma mataki-mataki yake da shi ko a cikin yanayin aikin namu, amma sai gashi mun same shi da shi da kuma wasu ID card. ID card wannan an samu wannan nasara ne a sakamakon bayanan sirri da muke da shi dama na cewa suna da yawa, suna nan suna yawo a matsayin su na 'yan bogi. Abinda ma zai baka mamaki, police station suke zuwa su zauna su yi su je police station tamkar su sun je wani aiki ne. Ya je Kakuri a division inda ya je gabatar da kanshi a matsayin shi na jami'in mu, aka anshe shi hannu biyu biyu. To mu ko da wani lokaci ba wai Da ka ce kai ɗan sanda bane muke bari. Muna da tactics, ko bacci kake kace ɗan sanda ne kai, akwai yadda za mu gane ka. Wannan cikin bayanai da yake yi, Allah ba mu nasara, aka tabbatar da cewa nan ba jami'in mu bane ba, tun daga kan ID card nashi da sauransu da aka ansa, tun daga ID card ɗin shi. Wannan ID card ne na 'yan sanda wanda ya je ya yi na boge ya riƙe shi. Ga wannan crest ɗin da yake so. Haka suke yi, sai su zo su cutar da al'umma, su tsaya su anshi kyasa-kyasai a cikin gari. Mutane za su ɗauke su kamar wasu mutanen kirki ne, su ɗauka cewa su jami'ai ne wanda suke na gaskiya da gaskiya, alhalin ba su da wata alaƙa ma da rundunar 'yan sanda. Allah ba mu nasara. In ko kula, ga wani ID card nan mun samu a wurin shi, ga wani shi ma duka. Kuma a tarihi ma bayan mun bincika ya taɓa nuna mana cewa mun taɓa kama shi a wannan gida namu, kuma inda har muka gurfanar da shi a gaban kotu. Ina jin abin bai yi mishi bane ba, shi sanya yanzu ya sake dawowa, tunda in ba haka ba mutum dan shekara kusan 40 da wani abu a ce har yanzu bai nemi sana'a ba, shi illa iyaka kawai rayuwar shi shine ya fita ya ga waye zai cuta. Wannan ba ƙaramin haɗari bane ba ga al'umma. Kuma a so da yawa mutane za su ce ai an tare su, ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza. Duk da ba mu ce mutanen mu ba sa yi ba, tabbas akwai mutanen mu da ba sa ji wanda suke yi, tunda mu ma yan adam ne kamar yadda muke cikin al'umma, daga cikin al'umma muka hito kuma a cikin al'umma muke. So dole za a samu bara gurba a cikin mu, amma mostly wasu za ka ga ire-iren waɗannan mutanen ne. Kuma Allah yana ta bamu nasara, muna ta kama su, kuma insha Allah bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kuliya kamar yadda doka ta tanada.
Ko da yaushe wannan ya nuna muku cewa idan jami'in tsaro ya kama ku, tabbatar da cewa jami'in tsaro ne, gada zo cuce ku, ku yi tsammanin jami'an tsaron 'yan sanda ne suka muku halin da ba shi ba. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.